To fa, labari da dumi-duminsa ta sake haɗawa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid versus Benfica a matakin play-off na gasar Champions League. What a game, what a match. Magana ta gaskiya, wannan wasa ne da zai ɗauki hankali ƙwarai da gaske. Duba da cewa yadda wasan ta kasance a group ɗin nan, wasa na ƙarshe da aka fafata, yadda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Benfica ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, to dama an yi fatan ta sake haɗa wannan wasan. Ni tun da Benfica suka doke mu, ina shiga Facebook na ga wasu gidajen jaridun sun ɗora cewa opponent ɗin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid wanda za ta iya haɗuwa da su a matakin playoff ɗaya daga cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bodo ne ko kuma Benfica, kuma an tabbatar da cewa ɗaya daga cikin su ne, duba da yadda table ɗin yake na gasar Champions League ɗin. Na ce to tabbas da yadda za yi, na san UEFA sai sun ƙara haɗa Real Madrid da kuma Benfica nan, sabida sun san cewa wannan wasan wasa ne da zai ja hankali ƙwarai da gaske. So kuma abun da na faɗa ta faru, sannan kuma magoya bayan Real Madrid da dama sun yi fatan hakan ta sake haɗuwa. Hatta su karan kansu yan adawa da suka ji wannan labarin sun yi fatan hakan ta sake haɗuwa. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bodo ita ma ba ƙaramar ƙungiya ba ce a halin yanzu, tana cin manyan ƙungiyoyi, ta ci irin Man City, ta ci Atlantico, amma kuma ko da a ce an haɗa Real Madrid da Bodo, wasan bai zai ƙayatar yadda ya kamata kamar yadda zai ƙayatar wasan Real Madrid da Benfica ba. So shi yasa an ce muku hukumar UEFA makirai ne, sun san me suke yi. Wato magana ta gaskiya, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, wannan ya kamata ya nuna ma cewa Real Madrid ta riga da ta zama abin da ya zama ƙwallon kafa. Real Madrid ita ce kaɗai za ta zo tana rashin ƙoƙari a season ko kuma ta ce ta gyaru, a cewa ai lalle lalle ba za ta tabbatar da ta gyaru ba sai ta ci team ɗin da take form. Real Madrid ce kaɗai ake mata irin waɗannan maganganu. An san cewa wasu timatimai ko da ce manya ne, wato idan ba sa yin abin da ya dace, ba su isa su yi nasara kan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ba, wai sai waɗanda suke yin form. Abin da ake gaya mana season nan fa kenan akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. So wannan yake nuna cewa Real Madrid ta kai matakin da a duniya fa dole kowa sai haƙuri, babu wani team ne kamar ta, kuma babu team ɗin da za kwatanta ta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Wannan shine magana ta gaskiya. Sannan kuma idan ka dubi gasar Champions League, a tarihin ta ma babu team ɗin da ake haɗa mata manyan wasanni kuma ta wuce ta je ta lashe wannan gasar irin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Ku je ku duba labari, za ku ga yanzu an bayyana daga 2021 zuwa yanzu irin manyan kungiyoyi da Real Madrid ta haɗu da su daga round of 16 nan zuwa sama. So magana ta gaskiya, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid na daban ne. Mu ma mun yi fatan a ba mu Benfica saboda Real Madrid ta ɗauki fansa a kanta, sannan kuma yan adawa su ma sun yi fatan a sake ba mu Benfica saboda suna ganin cewar Benfica za ta sake yin abin da ya dace. Amma ku sani wai ba a dukan mumini a rami ɗaya ne ko ya ne ake maganar, to ku san da wannan. Sannan abun farin cikin, wasa na farko za buga a gidan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Benfica, wasa na biyu kuma rufi kawai. Ba abun da yake burge ni ga ina ana buga wasa home and away ɗin nan, ka shigo Santiago mu rufe ka ɗin nan, ba abun da yafi burge ni irin wannan. Tip za a rufe kamala yadda muka yi wa Monaco. Insha Allah Benfica a wannan karon za ku girbi abin da kuka shuka, za ku tabbatar da cewa kuna buga gasar Champions League ne insha Allah. Sannan kun ga tun yanzu an fara maganan cewa in mun wuce round of 16 har yanzu muna ƙalubale, za mu haɗu da ɗaya daga cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ne ko kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sporting Lisbon. So wannan duk bai dame mu ba. Sannan kuma abin da ya kamata mutane su sani, a tarihin Champions League fa, muddin kana so ka lashe wannan gasar, to babu tsoron wai haɗuwa da babban team. Babu tsoron haɗuwa da babban team a gaban ka, kowace team ce, kowane irin ƙoƙari take yi, kawai a baka ita shine kawai. Sai ka doke gwaraza tukunna zaka je ka lashe wannan gasar, sai ka doke gwaraza. Yanzu ku dubi Arsenal, irin ƙoƙari da ta yi last season, amma PSG sai da ta doke ta, ta je ta samu wannan Inter Milan wadda ta cire Barcelona, ta je ta zazzaga mata kwallaye a final. So dole sai ka doke gwaraza in kana so ka lashe gasar Champions League. Shi yasa ni bana taba tsoron wai a haɗa Real Madrid da wata babban team din. So wannan shine wasa da yanzu ya riga da ya haɗu, Real Madrid versus Benfica. Zagaye na farko ina jin ranar 17 zuwa 18 ga wata, zagaye na ɗaya farko kenan. Zagaye na biyu kuma ranar 24 zuwa 25 ga wata za a buga waɗannan wasannin. Wasa dai za ta ƙare a gidan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Za mu jira mu ga wasannin za su kasance. Wannan shine, Allah ya sa mu dace.